Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaban hukumar 'yan gudun hijira a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙasar Labanin na cikin tashin hankali. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce Iran da ƙungiyar Hezbollah babbar barazana ce ga ƙasarsa. A filin amsoshin takardunku za ku ji bayanin masana kan alfanun kuɗin intanet na kiripto.
Lokacin da aka fara fasahar zuwa yanzu, mutane nawa ne suka zamanto cewa suna da wani kuɗi gagarumi? Ya yi making mutane wasu sun samu kuɗi, kuma in ki lura ya sauƙaƙa wa mutane wajen gudanar da wasu haɗakayya ko kuma hada-hada ta kuɗi.
Hukumomi a Najeriya sun sha alwashin samar da wutar lantarki a yankunan karkara ta amfani da makamashin sola.
Ita wannan ma'aikata ayyukanta baya wuce yanda za a samar wa ƙauyuka a ƙara tattalin arzikinsu ta hanyar samar musu wutar lantarki yanda zai zama ayyukansu ya inganta.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Shugaban hukumar 'yan gudun hijira a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙasar Labanin na cikin tashin hankali a daidai lokacin da yaƙi tsakanin Hezbollah da sojin Isra'ila ke ƙara munana. A lokacin da isa birnin Beirut, Filippo wato Grandi ya yi gargaɗin an tilasta farar hula ficewa daga mahallansu domin kauce ruwan makamai masu linzami da sojin Isra'ila ke yi.
The UN High Commissioner for Refugees, Filippo Grandi, has arrived in Lebanon to support the
Wakilin BBC ya ce wato Filippo Grandi ya isa Labanin domin taimakawa aikin jin kai a can da kuma neman tallafi daga ƙasashen waje. Yana sauka a birnin Beirut ya jaddada alhini da tausaya a farar hula. Shugaban ƙungiyar masu sai da magunguna a Labanin ya shaida BBC wasu sassan ƙasar na cikin haɗarin rashin magungunan. A ɓangare guda, Isra'ila ta ce sun kashe kusan mayaƙan Hezbollah 440 daga lokacin da suka kaddamar da samame ta ƙasa. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce Iran da ƙungiyar da ya kira ta 'yan ta'adda babbar barazana ce ga ƙasarsa, shekara guda bayan mummunan harin da ƙungiyar Hamas ta kai Isra'ila da ya hallaka mutum 200,000. A jawabin da ya na cika shekara da kai harin, Mr. Herzog ɗin ya ce zukatan maharan sun cika da ƙiyayya da suka huce takaici kan Yahudawa. Sojin Isra'ila da 'yan siyasa na tattaunawa kan shirin da za su yi da mai da martani ga Iran bayan harin makamai masu linzami kusan 200 da ta kai a ranar Talata. Ana kuma sa ran babban kwamandan sojin Amurka a yankin Gabas Tsakiya, Janar Michael Kurilla, zai shiga wannan tattaunawar. Wakilin BBC a birnin Tel Aviv dai ya ce ana zaman jiran martanin Isra'ila wanda ka iya faruwa a kowane lokaci. Shugaban Emmanuel Macron na Faransa ya yi kiran a gaggauta dakatar da buɗe wuta mai ɗorewa a Labanin. Ya yi kalaman ne da yawun ƙungiyar ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci wanda Labanin mamba ce a cikinsu. Mr. Macron ɗin ya ƙara da cewa ya yi nadamar matakin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauka na kai samame ta ƙasa a Labanin. Dubban magoya bayan Falasɗinawa ne dai suka yi maci a birnin Faransa da wasu ƙasashen duniya tare da kiran a dakatar da buɗe wuta a Gaza da kuma kawo ƙarshen tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ta ce 'yan sanda sun tsare babban ministan lardin Khyber Pakhtunkhwa, wato Ali Amin Gandapur. PTI ta zargi 'yan sandan da yin amfani da ƙarfi wajen kutsawa cikin gidansa da ke Islamabad, babban birnin ƙasar. Ba dai sani ba ko an kama wato ba dai sani ba ko a kama shin da aka yi a hukumance ne. Ali Amin Gandapur na ɗaya daga cikin manyan jagororin jam'iyyar PTI waɗanda suka je Islamabad domin shiga zanga-zangar adawa da gwamnati. Yau ne dai aka shigar kwana na biyu da wannan zanga-zanga. An fara rigakafin cutar ƙyandar a birnin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ma'aikatar lafiya a Kinshasa ta ce an ɗauki matakin ne domin yaƙi da yaɗuwar cutar wadda ta kashe kusan mutum 1,000 a bana.
Over 200,000 doses donated by the EU and US will be used initially, with more
Wakilin BBC ya ce za a yi amfani da sama da rigakafin ƙyandar biri 200,000 da Tarayyar Turai da Amurka suka ba da tallafi. Ana kuma sa ran ƙarin tallafin rigakafin za su iso daga Japan da Faransa a makon nan mai zuwa. Kashi 70 na mutanen da cutar ta kashe a ƙasar dai ƙananan yara ne 'yan ƙasa da shekara 5. Za a fara yin rigakafin ne ga tsofaffi da ma'aikatan lafiya da 'yan uwan mutanen da suka kamu da wannan cuta. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke maku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Al'amin Kabir Bayande, autan matasa da ke jihar Katsinan Najeriya, inda ya nemi masana lafiya su yi masa ƙarin haske kan cutar hangum. Domin samun amsar wannan tambayar, abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba ta tattauna da Dr. Bishir Lawal, ƙwararren likitan cutukan da suka shafi kunne, hanci, maƙoshi, kai da wuya da ke a babban asibitin Katsina. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mata.
Ana ce mai parotitis da turanci kenan, shine cutar hangum. So suna faruwa ne sakamakon kamuwa da ƙwayoyin cuta wanda ake ce ma virus. So waɗannan ƙwayoyin cuta suna kama da ƙwayoyin cutar ƙyanda, measles, kamar za a iya cewa dangi guda ɗaya ne. So wannan cuta tana faruwa ne kuma idan mutum ya kasance kamar wanda ke ƙwayoyin cuta ya yi tari, to wannan tarin ƙwayoyin cuta za su shiga cikin muhalli, mutum zai iya ɗauka ta wannan ɓangaren, ko kuma aka samu cunkoso haka inda mutane da yawa suka haɗu da masu ƙwayoyin cutar, su ma za a iya ɗauka ta wannan ɓangaren.
Kamar cuta ce da ke saurin yaɗuwa kenan. Ana
Eh, tana yaɗa. Yawa, za a iya kwasarta ta iska ba, da yake kala biyu ne, akwai wanda ake ce ma kamar irin epidemic, za a iya samun kamar ɓarkewa ta yaɗu. Akwai kuma wadda take tana faruwa haka cikin al'umma, ana samun ta ɗaiɗaiku kenan ba.
Likita, kamar menene alamomin ita wannan cuta ta hangum?
Yauwa, za a iya samun ciwon kunne saboda kunne a daidai ƙarƙashin kunne abin yake. Za a iya samun gajiya da zazzaɓi da ciwon jiki. To wasu ta sa'a kuma za a iya samun matsala, za ta iya tafiya ta shafi hajji na mutum da kunnuwa kenan. Ƙwaƙwalwa na iya kumbura. Za a iya samun abin da ake ce ma sanƙarau kenan, na abin ga mayani wanda ke rufe da ƙwaƙwalwa zai iya kumbura shi kan shi. In ya kumbura mutum sai ya zama kamar ya samu sanƙarau. Maza marainansu na iya kumbura, su kuma mata hannun mahaifa shi ma yana iya kumbura. Ana iya samun har ta kai ga matsalar haihuwa, za a iya samun matsalar haihuwa. Duk shi wannan hangum ɗin zai iya kai ga wannan matsalar. Wata sa'a kuma saifa ma ita kanta da ke cikin cikin mutum tana iya kumbura in aka samu shi a matsayin hangum ɗin zai iya haifar da wannan. So sai dai ko da yake wasu kuma sukan ce kala biyu ce, akwai wadda ke faruwa lokacin kamar damina, sai kuma ƙila kamar lokacin abin ga idan damina ɗin ta ƙare za a iya samun wannan cutar.
To wata cuta da take kamanceceniya da ita wannan ta hangum ɗin ita ce cutar mashaƙo. Menene bambancin su?
Yawwa, ita cutar mashaƙo ita ake ce ma diphtheria ita ba. Ita ma cutar mashaƙo ɗin ƙwayoyin cutar bacteria suke haifar da ita. Amma ita hangum kuma ƙwayoyin cuta da ake ce ma virus ne suke haifar da ita. To sa'an nan ita kanta cutar mashaƙo ɗin za ta iya zowa da kumburi gefen fuska. Akwai abin da ake ce ma lymph node. Su ne kamar abin da ake cewa da Hausa ruwan gujiyar gyaɗa. To tashar da take tattara ruwan gujiyar gyaɗa ɗin tana iya kumbura. Har shi ma gaban kunne ɗin inda wannan hangum ɗin ke faruwa, akwai ire-iren su ma za su iya kumbura sai ya kama da alamun hangum ɗin ba. Amma dai kowanne cutar daban-daban ne. Ba ta da wani magani na musamman, sai dai abin da muke ce ma kamar ɗan taimako ne za a yi ma mutum shine yawanci za a ɗan ba da magunguna na rage raɗaɗin ciwo. Sa'an nan kuma idan kamar haka ya ɗan gaji, ɗan ƙarin ruwa haka za a iya badawa da makamantansu wanda za su ɗan taimaka jiki ya ɗan farfaɗo.
To madalla, Dr. Bishir Lawal Katsina kenan. Yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Firdausi Ibrahim Na'ibawa, inda ta ce tana son a bata tarihin shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah wanda Isra'ila ta kashe a makon da ya gabata. Abokin aiki na Imam Sale na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan tambayar.
An haifi Hassan Nasrallah a watan Agustan 1960. Ya taso ne a cikin wata al'umma da ke rayuwa da ɗan rufin asiri a gabashin Beirut. Mahaifinsa yana da wani ƙaramin kanti, kuma Hassan ya kasance babban ɗansa cikin 'ya'ya tara da yake da su. Yana da shekara 5 lokacin da yaƙin basasa ya ɓarke a Lebanon, yaƙin da ya ɗaiɗaita ƙasar da ke jikin tekun Bahar Rum na tsawon shekara 5, inda a lokacin ne kuma 'yan ƙasar ta Lebanon suka raba iyaka tare da yin faɗa da juna a rikicin addini da kuma ƙabilanci. Soma yaƙin ya sanya mahaifin Hassan Nasrallah yanke shawarar barin Beirut da komawa ƙauyensa na asali da ke kudancin Lebanon, wani ƙauye da ake kira Albazoriya, wanda mazaunansa suka kasance 'yan Shi'a kamar na sauran ƙauyuka da kuma lardin Aljanub. Ya shafe shekarunsa na makarantar firamare da sakandare a kudancin Lebanon a cikin 'yan Shi'a. A 1985 aka kafa ƙungiyar Hezbollah a hukumance. Hassan Nasrallah da Abbas Musavi tare da wasu mambobin gwagwarmayar Amal sun shiga cikin wannan sabuwar ƙungiya. Nasrallah yana da shekara 22 lokacin da ya shiga ƙungiyar Hezbollah. Isra'ila ta kashe Abbas Musavi ƙasa da shekara ɗaya bayan an zaɓe shi a matsayin babban sakataren Hezbollah. Duk dai a shekarar 1992 shugabancin ƙungiyar ya koma hannun Hassan Nasrallah, a lokacin yana da shekara 32, kuma mutane da yawa na kallon zaɓarsa da aka yi cewa na da alaƙa da kyakkyawar dangantakar da yake da ita da Iran. Wani abu mai muhimmanci da Nasrallah ya yi lokacin shine naɗa waɗanda ke da alaƙa da kuma mambobin Hezbollah a zaɓen Lebanon da aka yi. Ya yanke shawarar saka reshen siyasar Hezbollah a matsayin mai ƙarfin faɗa a ji. Shekara ɗaya bayan da Saudiyya ta shiga tsakani a yaƙin basasar Lebanon da kawo ƙarshensa. A shekara ta 2010, Isra'ila ta sanar da cewa za ta janye ga baki ɗaya daga Lebanon, abin da ya kawo ƙarshen mamayar da ta yi wa kudancin ƙasar. Hezbollah ta yi murna da hakan, inda ta ce babban nasara ce da kuma jinjina ga Nasrallah. Wannan ne lokaci na farko da Isra'ila ta fice daga wata ƙasar Larabawa bisa raɗin kanta ba tare da cimma yarjejeniyar zaman lafiya ba, kuma Larabawa da dama a yankin sun ɗauki hakan a matsayin babbar nasara. A wannan lokaci, Nasrallah ya kasance yana da ƙarfin iko da kuma tasirin da bai taɓa samu ba, kuma 'yan adawarsa a siyasar Lebanon sun fuskanci babban ƙalubale wajen yin gaba da gaba da shi da kuma hana shi faɗaɗa tasirinsa da ikonsa. Nasrallah, wanda ke da shekara 64 a duniya, ya kasance jagoran siyasa a Lebanon, wanda ya shafe gwamman shekaru yana gwagwarmaya, kuma mutum mafi ƙarfin faɗa a ji a ƙasar Lebanon, wajen karawa da abokan adawarsa na siyasa da kuma ɗabbaka aƙidar Shi'a. A ranar Asabar 28 ga watan Satumban nan ne sojojin Isra'ila suka sanar da kashe shugaban Hezbollah ɗin, yayin da daga bisani ƙungiyar ta tabbatar da mutuwar tasa sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai babban birnin ƙasar Lebanon ɗin, Beirut.
Imam Sale kenan ya kawo mana tarihin marigayi Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah. Sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Sufiyanu Gumel Zangon Daura, wanda ya ce yana son a yi mashi ƙarin bayani kan kiripto, wato kuɗin intanet. To na tuntuɓi Dr. Abba Garba Gumel, masani kan harkokin kiripto ɗin, ga kuma ƙarin bayanin da ya mani.
A shekara ta 1990 akwai wani masani da ake kiransa David Chaum, shi ne ya kirkiro da wata manhaja wadda ake kira digital cash. To wannan manhaja an kirkiro ta ne domin a samar da kamar yanayi wanda yake za a samu kamar cinikayya ko kuma ma'amalantar juna na harkar transaction na mutum da mutum a intanet. Baya da wannan, baya da haka, akwai kamar yadda na yi magana, akwai cypherpunks, wato wani dandali ne na mutane da suke taruwa, masana na cryptographer. Shine ta wannan dandalin, wannan ne ta wannan aka samar da shi harkar kamar farko crypton da ya zamanto na gama gari wanda ya bayyana mutane suka san shi, shine na Bitcoin. A shekarun da suka gabata irin 2012, yanda mutane suka ya fara ɗaukan hankalin mutane, waye ya za a yi kasuwanci ta wannan. Akwai MT Gox, shine kamar exchanger na farko wanda ya fara nuna ko kuma ya fara haskaka cewa ga yanda za ka iya yin transaction ko ka iya ma'amalantar shi irin crypto ɗin nan. Daga haka da haka aka samo irin su Coinbase wajen shekara ta 2012, Irin su 2017 aka samu irin su Binance, ga su nan dai kala kala.
To Dakta, wani alfanu wannan crypto yake da shi?
A Hajiya Rabi'atu, idan kika lura da irin alfanu da shi harkar crypto ya samar a duniya gaba ɗaya ga al'umma. Na ɗaya wanda za ki ga ya samar da kamar irin in ce wani yanda mutum zai samu yanayi na tattalin arziki ba tare da ya ta'allaka da hukumomi ba, ba tare da ya ta'allaka da ko wani banki, shi da zan ce financial freedom, wanda za ka ga mutane a yanzu ko kuma masana, in kika ɗauka masana ko kuma wanda suke harkar ɓangaren gudanar da kuɗaɗe, suna ganin cewa kamar irin su crypto wanda suke na gaba-gaba, wanda suke da stability, wasu suke da wani daidaito, suna ganin cewa kamar wata dama ce wanda za su iya investing, wanda yake su saka hannun jari, wanda yake za a iya cewa kamar haɗarin da yake tattare da wannan investment ɗin, a in ka lura da sauran yanayi da ake na harkar stock da wasu abubuwa na financial abubuwa da ake na bankuna, mai yiwuwa sukan ga cewa akwai kamar yanayi da suke samun nutsuwa wanda zai zamanto akwai safety na wannan. Na biyu, in ka ɗauka gama gari na mutane wanda suke individual, ya samar da ayyukan yi da yawa, wanda yake da wannan harkar fasaha industry ce wanda babu ita, amma a yanzu za ki ga cewa market capitalization, wato is biliyoyin kuɗi ne da yawa, biliyoyi ɗaruruwa, ba wai biliyan ɗaya ba, wanda yake waɗannan mutanen kuma su waye suka mallaki wannan kuɗin, kuma su waye suka mallaki wannan darajojin na wannan harkar asset ɗin, ko kuma na harkar kamar a ce na digital asset ɗin, wannan mutane ne. To kin ga cewa daga lokacin da aka fara fasahar zuwa yanzu, mutane nawa ne suka zamanto cewa suna da wani kuɗi gagarumi? Ya yi making mutane wasu sun samu kuɗi, kuma in ki lura ya sauƙaƙa wa mutane wajen gudanar da wasu haɗakayya ko kuma hada-hada ta kuɗi. Ya samar da mutane ma'aikata, musamman matasa, wanda za ga cewa an shiga wannan harkar ka'in da na'in ana samun kuɗi.
A gaida Dr. Abba Garba Gumel, masani kan harkar kiripto. Kuma da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon. Rabi'atu Kabir Runka ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma filin Gane Mana Hanya. A Najeriya, hukumar samar da lantarki a yankunan karkara ta ce 'yan ƙasar sama da miliyan 17 ne za su ci gajiyar wani aikin samar da lantarki a yankunan karkara da za a kaddamar da shi nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Aikin wani ɓangare ne na wani gagarumin shirin Bankin Duniya da takwararsa na Bankin Raya Ƙasashen Afirka domin samawa mutanen Afirka akalla miliyan 300 wutar lantarki nan da shekara ta 2030. Hukumar ta ce za a yi amfani da makamashi mara gurɓata muhalli kamar hasken rana da iska da kuma tururin bola a wannan aikin samar da lantarkin. A shirinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, babban manajan hukumar Malam Abba Abubakar Aliyu ya shaida Buhari, wato Muktari Adamu Bawa, ya fara da bayani ne game da aikin hukumar sa ta samar da lantarki a karkara.
Ita wannan ma'aikata ayyukanta baya wuce yanda za a samar wa ƙauyuka a ƙara tattalin arzikinsu ta hanyar samar musu wutar lantarki yanda zai zama ayyukansu ya inganta.
Wani ƙalubale ka tarar a cikin ita wannan hukuma na aikin samun waɗannan ɓangarori hasken lantarki?
Wannan ma'aikata tana yin abubuwa da yawa masu amfani, wanda duk ayyukan da suke yi ayyuka ne wanda directly suna taimakawa wato rayuwa ta al'ummar Najeriya. Amma ɓangare kuma na ƙalubale dama baya wuce na farko a rashin isasshen kuɗi da kamar za a yi, saboda in ka duba ƙididdiga da ake nunawa, Najeriya tana daga ƙasa da take da yawan mutane da ya zama ba su da wutar lantarki.
Dama kamar a baya bayan nan ma an ji minista yana kokawa cewar 'yan Najeriya miliyan 90 ba su da hanyar samun wutar lantarki. Kuma kila yankunan karkara su ne kila suka fi yawa daga mutanen da ba sa samun wannan lantarki. Kamar me za ka ce akan waɗannan alƙaluma?
Ya nuna cewa yanda ƙasar take samar da wutar lantarki, in ka duba shi tare da yanda ƙasar wato population ɗin mutane yake ƙaruwa, yawan jama'a yake ƙaruwa, baya tafiya hannu da hannu.
Yawan jama'a.
Wato yawan jama'a yana ƙaruwa ninkin ba ninkin, amma yanda ake samar da wutar lantarkin baya tafiya kamar wannan. So shi yasa na farko ma wato gwamnatin sai ta yi tunanin cewa to tunda yawancin mutanen da ba sa samun wutar lantarki suna ƙauyuka ne, yaya za mu yi mu samu musu wannan wutar lantarki a cikin sauƙi? Na farko in ka duba cewa in babban layin da yake ɗauko wuta, inda ake ɗauko wuta yawanci za ka ga a Najeriya daga kudu ake ɗauko wannan wutar, saboda nan ne yawanci akwai gas da ake amfani da shi ake sarrafa ƙirƙiro wutan nan. So in za ka kilomita 1 na janyo dogon layi da yake kawo wuta, za ka kashe dala miliyan 1.5 kilomita 1. So ka duba nisan da yake daga kudu zuwa arewa, ya layuka kilomita nawa za a yi har a kawo ƙauyuka na a samun musu wutar lantarki. Kuɗin yana da yawa na farko. Na biyu kuma wa'annan ƙauyukan wutar da suke sha ba wuta ne mai yawa ba. Suna shan ta ne ƙanana saboda wutar da suke nema suna nema ne da za su haska gidajensu, da za su cajin ɗin wayarsu, da kuma za su yi sana'o'insu. So wutar ba da yawa ba. So ka zo ka kashe maƙudan kuɗi da yawa kuma ka janyo wannan wutar ka kai kuma ya zama wutar ba da yawa ake sha ba, shi ma bai zauna daidai ba. So banda wannan kuma na uku akwai hanyar samar da wutar lantarki ba tare da sai ka janyo wannan dogon layin ba. Shine muke kiransa distributed renewable energy. Wato ya zama cewa ka zo ka ƙirƙiri inda za ka yi sarrafa maybe da hasken wuta ko kuma da iska ko kuma da even bola. Ka yi amfani da shi ka sarrafa shi ka ƙirƙiro wutar ka bayar da shi a cikin wannan ƙauyuka namu ba tare da kai ba.
Kamar kai wata ƙaramar tasha kenan.
Kamar cika yawwa ƙirƙiro ƙaramar tasha da za ta sarrafa wannan wutar. So shine gwamnatin ta ce gwara a yi amfani da wannan. Shine ba za ka kashe kuɗi da yawa ba kuma za ka yi amfani da kuɗin da yake hannunka za ka yi shi da yawa ya zama cewa ka taimaka wa ƙauyuka da yawa don maganin wannan rashin wuta.
Yanzu ina aka kai ga wannan sabuwar dabara?
So ita ce muke amfani da ita a wani project guda ɗaya da World Bank, Bankin Duniya da Bankin Afirka suka ba wa Najeriya kuɗi. A wannan kaɗai mun yi wannan ƙaramar tasha da ake cewa mini grid guda 156. Ko kwanakin baya da ya wuce akwai inda muka commissioning ɗin wannan, muka ƙaddamar da wannan ƙaramar tasha a wani gari da ake ce masa Nasarawan Toto.
Ƙaddamar.
Nasarawan Toto ya zama ba su da wutar lantarki tun lokacin da Jos da Nasarawa suna jiha ɗaya, suna ƙarƙashin Plateau State. Ba su da wutar lantarki da haka.
Tun shekarun 1990.
To sai da muka zo muka ga wannan wajen muka sa wannan ƙaramar tasha ta samun musu da wuta. Yanzu ka je wannan gari zaka ga cewa banda cewa sun samu wuta, zaka ga cewa wato harkokin sana'o'i ya inganta. Kai har ya zama ma wa'ansu mutane daga maƙwabtan garuruka suna barin garinsu suna dawowa wannan gari saboda wutar lantarki. So wannan ɗaya daga ciki kenan. Mun yi guda 156. Banda haka kuma na gaya maka akwai wanda muka yi specifically a ma'aikatun jami'o'i na Najeriya guda mun gama guda bakwai da asibitin koyarwa guda biyu, yanzu kuma mun fara sababbi guda takwas da asibitin koyarwa guda ɗaya.
No.
So kaga yadda ake dosar maganin abin kenan daga wajen gwamnati.
Amma kuna da alƙaluma na mutanen karkara da ba su da wutar lantarki a Najeriya?
Ƙwarai da gaske akwai alkalma, banda ma wanda ba su da shi muna da alkalman wanda ma muka samarwa da wutar lantarki.
Kamar za ka faɗa mana mutum nawa ne kamar daga a yankunan karkara ba su da lantarkin nan a faɗin Najeriya?
So abin da ƙididdiga ya nuna cewa ana dubawa kamar mutane miliyan 40 ne. Su ne ya zama cewa ba su da wuta kwata-kwata. Akwai kuma amma wanda suna da wuta amma wutar ba ta da inganci. So shi yasa ya zama cewa mu an sa mu ne mai fuskanci wa'annan mutanen wanda ba su da ita kwata-kwata da kuma waɗanda ba su da ita ingantacciya. Wanda ba su da ita kwata-kwata muna da wani yanayi da muke kiransa isolated mini grid. Wato ma'aikatar samar da wuta ba tare da haɗawa da babban layi ba. Sai mu je mu samu musu wutar lantarki.
Wanda kuma ba su da ingantacciya, muna da abin da muke kira interconnected mini grid, wato ma'aikatar samar da wutar lantarki amma yana da an haɗa shi da babban layi, yanda zai zama lokacin da babban layi ya kawo bai kawo wuta ya ba su wuta ba, wannan da muka sa zai ba su wuta. So haka muke a ƙididdigan mu, mun samar wa mutane wutar lantarki a wannan gwamnati fiye da mutane miliyan 8. Mun samar wa ɗalibai na jami'o'i fiye da 350,000 wutar lantarki, su ne wanda muka gama. Kuma asibitoci, yadda na gaya maka, fiye da 100 mun samar musu su ma wannan wutar lantarki.
Kamar me hikimar komawa amfani da shi wannan makamashi mai tsafta, a hasken rana, iska da kuma sarrafa bola a samar da lantarki?
So kamar yadda na gaya maka, na farko akwai wato arha. Wannan samun amfani da wa'annan yanayi na hasken rana ko bola ko kuma iska ya fi arha. Yadda na gaya maka, in za ka yi amfani da wancan na amfani da iskar gas, sai ka sa ma'aikata samar da wutar lantarki a inda gas ɗin yake, sannan kuma ka yi wa'ansu infrastructure da zai ɗauko wutar tun daga wajen nan har ya kai su inda ake so. So akwai tsada. So wannan kuwa za ka yi ne a inda ake nema ba tare da ka ja dogon layin kawo wutar lantarki ba. Na farko. Na biyu kuma, ƙasar nan tana da wa'annan, tana da hasken rana, more especially in ka duba arewa, akwai hasken rana da yawa da ya isa da za a iya amfani da shi. Me zai hana mu yi amfani da abin da Allah ya ba mu? Na uku kuma, in ka duba ko ina a duniya ana tunanin barin amfani da abubuwan da suke ɓata muhalli wajen samar da wutar lantarki zuwa inda wanda za a samar da wutar lantarki nan ba tare da an lalata muhalli ba.
To yanzu me kuke yi a kan su wancan adadin 'yan Najeriya da kace miliyan 40 waɗanda kwata-kwata ba su da lantarki? Akwai wani shiri da kuke da shi a ƙasa na tabbatar da ganin cewar waɗannan mutane sun samu lantarki da kuma waɗanda ba su samun ingantacciya su ma inganta musu?
Yawa, so yana daga cikin wani kyakkyawan wato achievement da wannan gwamnatin ta samu kenan.
Kamar nasara kenan.
Nasara da ta samu a kai. Akwai wani program da World Bank ta ba da kuɗi, ana ce masa Distributed Access Through Renewable Energy Scale Up. Wato Bankin Duniya ya ba da kuɗi dala miliyan 750 don amfani da ita wajen samarwa da 'yan Najeriya mutum miliyan 17,500,000 wannan samar wutar lantarki. Wannan abu in ka duba a duniya, banda India, ba na ji akwai ƙasar da ta yi wani yunƙuri na samar wa mutane wutar lantarki da yawa a lokaci guda kamar wannan. So yana daga cikin wata babban nasara da wannan gwamnatin ta kawo. Za mu fara abin nan wannan watan da zai kama, kuɗi duk an same shi, an samu approval, kawai za a fara amfani. Kuma muna yin amfani ne da wato masu sa hannun jari, ya zama cewa ba wai muna ba da kwangila ba ne. A'a, masu sa hannun jari ne muke cewa ku zo, kun ga inda wa'annan mutanen da suke wanda ba su da wutar lantarki nan, ku je ku samo musu wutar lantarki nan. In kuka samo musu sai ku dawo, mu kuma za mu ba ku wani kamar wato discount, kamar subsidy da zai taimaka muku ku yi managing ɗin wannan inda kuka samu wutar lantarki, kuma ya zama kuna yi ma da yawa.
Wato su tafiyar da tashar.
So yana daga cikin babban abin da muka yi. Kuma mun tsara shi a yanda mutum miliyan 1,500,000 za mu samu musu wutar lantarki ta wannan interconnected, wato wajen samar da wutar lantarki da yake da alaƙa da babban layi. Ne wanda mutanen da suka zama cewa suna da wuta amma ba ta da inganci. Sannan mutum miliyan 3 za mu samu musu wutar lantarki ta wannan isolated mini grid. Abin samar da wutar lantarki amma ba shi da alaƙa ma da babban layi. Za su zama mun sa panels ɗin, mun yi komai ya samar musu wutar lantarki.
Malam Abba Abubakar Aliyu kenan, babban manajan hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara ta Najeriya. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com za ku iya kallon bidiyon wannan hirar. A kuma dai shafin namu, babban labarinmu na cewa 'yan sanda sun kaddamar da bincike kan fashewar wasu abubuwa a jihar Rivers. Akwai farin ciki bikin cika shekara 118 a duniya, kayan kawa na cakulet a cikin hotunan Afirka na mako kenan. Akwai hare-haren Isra'ila sun mayar da Beirut fagen Daga. Yau ce kuma ranar malamai ta duniya, inda malamai a Najeriya suka koka kan halin da suke ciki, da za ku iya ganin wannan a shafin namu, da kuma yadda rayuwar wasu ta sauya bayan harin 7 ga watan Oktoba na Isra'ila da Hamas. To baki ɗaya iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi na shirya na gabatar. A gaida Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, nake cewa mu kwana lafiya.